Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na Rabin Sa'ar Muhalli. A shirin da muke gabatar muku da shi daga nan tashar mu ta Sunna TV domin tattauna matsaloli da suka shafi muhalli da muke cikinsa. A makon da ya gabata mun ɗauko dogon tattaunawa a tun daga kan ma matsalar ɗiban shara, wadda ta kai mu ga tattaunawa akan yaya wato matsayar aikin duba gari yake a cikin al'umma. Kamar kullum muna tare da Dr. Ibrahim Kabir, malami a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi a tarayyar Najeriya, kuma shugaban hukumar tsaftace muhalli na jihar Bauchi a wato Najeriya dai. Dakta, barka da warhaka.
Barka, Malam Muhammad.
Kuma da alama dakta ka amsa gayyatar mu. Tun a wancan makon na yi maka bayanin cewa muna buƙatar sake dawowanka da wannan uniform na muhalli din.
To, alhamdulillah.
To masha Allah. Masu kallon mu, in ba ku manta ba, mun kawo daidai gabar da muke tattaunawa kan kamar a ina su duba gari suke, inda kuma dakta ya ce suna nan su ma dawo. Za mu duba wannan batu, dakta, wato makomar dawowar su a duba garin ko kuma aikin duba gari a cikin al'umma.
Na'am. To assalamu alaikum. Malam Muhammad, kamar yadda na faɗa a shirinmu da ya gabata, duba gari ya tafi amma duba gari ya dawo.
Ya dawo.
Ina magana ne ba akan misali a jihohinmu kawai ba. Kamar yadda bayani ya gabata a wancan shirin cewa ita shi aikin duba gari aiki ne mai tarihi. Da muka yi maganan cewa a ƙasar Turai kusan tun 1840 suka fara wannan tsari na tabbatar da cewa duba gari ya yi aikinsa ko mutane sun ba shi goyon baya, saboda su sun san amfanin aiki ɗin.
Ƙwarai ma kuwa.
Har aka zo maganan 1920 da ita Najeriya ita ma ta karɓi wannan tsari. Jihar Lagos a lokacin aka samu makaranta ta musamman da take kula da kiwon lafiya, wadda ta buɗe sashi na musamman na horas da duba gari. To tun daga wancan lokacin har zuwa ɗan wani lokaci na shekaru da takriban ba su yi nisa sosai ba, ka ce 20 ko 30, in yi nisa 30 da wani abu, to sai aka je na jin ɗuriyar duba gari.
Ɗuriyarsu.
A wancan lokacin duba garin ba su da yawa, kuma karatun da suke yi a matakinsa bai yi nisa ba. Kai ka ce ko abin da ake cewa certificate ne na farko, na bayan gama matakin kafin diploma.
Wato mataki kafin diploma.
Da irinsa ne suke yi, da shi za su yi aikin har su yi shekarunsu na barin aiki, retirement kenan, a iya karatun kenan.
Aiki. To.
To amma amfaninsu kuma a cikin al'umma misali yana da yawa, yana da shi.
To. Na da faɗi.
Shi ya sa ma misali ko ina an san su. In an ji motsin duba gari to za a ce akwai duba gari.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma al'umma sun san su, sannan iyayenmu, iyayen ƙasa sun yarda da su. Kamar yadda a lokacin an yi magana akan malamin makaranta da malamin asibiti. Kusan in ma ba a garinsa yake koyarwar nan ba, ko ba a garinsa yake aikin asibitin nan ba, to gidansu a gidan sarki yake.
Haka ne.
To haka duba gari yake da wannan gatar. Hasali ma kotunsa da gummi da yake kai mai laifi, to za ka ga fada zai ɗauke shi ya kai shi duba gari. Musamman dai a irin ƙasa tamu ta nan Najeriya, ba arewaci kaɗai ba, duka Najeriya an san amfaninsa a wannan lokacin. To daga baya sai aka samu wani zango. Zangon sai ya zo da ƙalubale.
To.
Ƙalubalen shine sai aka samu gazawa ta fannoni daban-daban ta shi duba garin kansa.
To.
Sunan sai ya yi ƙamari, sai ya zama kaman ka ce ko sunan ɗan sanda.
Ƙwarai ma kuwa.
Eh, misali yawwa, yawwa, to a hankali a hankali sai ya zama shi duba garin ma kansa baya so a kira shi da wannan sunan duba garin.
Da an ce duba gari, za ka ga mutane suna ta suna ɗin.
Abin da zai baka mamaki, Malam Muhammad, yanzu a cikin al'umma mutanen da suka yi karatun zama duba gari suna nan bila adadin. To amma wasu sun samu wuri, wani wuri sun ɓuya.
To.
Ko dai suna asibitocinmu Asibitocin nan ƙanana ne na shaka tafi ko asibitin da ake kwantar da marasa lafiya, wasu ma har a manyan Asibitoci.
asibitoci.
To shi duba gari ba malamin asibiti ba ne, Malam Muhammad. Malamin muhalli ne. Yana da alaƙa da lafiya ta kusa, saboda dole sai an horar da shi ya gane cututtuka kafin ya gane wace cuta ce rashin tsaftar muhalli yake jawowa, don ya daƙile ta kuma ya fahimtar da mutane cewa kar su yi kaza don zai haifar da cuta kaza. To sai shi duba gari ya fahimci cewa to yanzu tunda ya san wannan, shi ma ya zama Malamin asibiti, malamin lafiya.
Ya zama malamin lafiya. Ƙwarai ma kuwa.
To ana tafiya, ana tafiya, sai ya zama kaman aikin asibiti, Malam Muhammad, ya kwashe duk wani duba gari. Duba gari ya koma asibiti. Ya bar wurin da ya kamata a ce ya yi aiki. Maimakon abin da a turanci ake cewa yana ba da preventive services a healthcare, yawwa, na tarewa, sai ya dawo curative.
wato abin takaitawa ko tarewa. Wato bayan abu ya faru ne ake kula.
bayan abu ya faru. To a nan ne aka samu wannan gabar. To amma dai a 'yan shekarun nan, a dalilin da ya sa na ce maka ya dawo, Malam Muhammad, shine ita hukumar da take da hakki, wadda doka ta kafa ta musamman a nan Najeriya, cewa ta lura da lasisi da inganci ɗin shi duba gari, to ta taka rawar gani wajen ganin cewa ta haɓaka abin nan shi aiki ɗin, sannan kuma tana wayar da kan duk wanda ya irin wannan karatun, kuma tana tuna masa irin abin da na ambata ɗin nan, cewa shi fa ga yadda aikinsa yake. To kuma sannan sai aka yi sa'a cewa a dai nan Najeriya jihohi da yawa sun gane muhimmancin cewa ya kamata duba gari ya dawo, saboda cututtuka da yawa da ake samu a preventable diseases ne, cututtuka ne da za a iya kau da su da aiki mafi sauƙi shine tabbatar da tsaftar muhalli. Kuma Malam Muhammad, wato ba mu fahimta ba ne. Kaga abubuwa guda uku ba a iya raba su: maganan tsaftar muhalli, maganan lafiyar jiki, da maganan tattalin arziki. Lafiya ce take sa a samu tattalin arziki. Duk wanda ba shi da lafiya to baya fafutuka na cewa bari ya cika aljihunsa, bari ya cika asusunsa.
Ƙwarai kuwa. Ba zai yiwu ba.
Yanzu duk rikici abin da yake hannunsa ne ma, da yake aljihunsa, da yake akwatinsa da asusunsa zai bayar, yanzu shi lafiya yake nema.
Yake nema, ƙwarai kuwa.
To duk lokacin da aka ce muhalli bai zauna lafiya ba, to kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma jikin mutum shi ma ba zai zauna lafiya ba.
Lafiya ba.
Malam Muhammad, akwai cututtukan da ta jikin fata suke shiga. Akwai cututtukan da shaƙansu ake, Malam Muhammad. Akwai cututtukan da cin su ake ko shan su ake yi.
Ake to.
Kaga da ci, kaga da sha ɗin nan, kaga da shaƙen nan, da duk abin da ake yin nan a cikin muhalli ake.
Ƙwarai ma kuwa.
Wanda ya tara abu mai ɗoyi mai wari a gidansa ko a wurin zamansa yana shaƙa, to ba yadda za a yi ka ce kuma zai yi lafiya irin ta wadda ya gyara wurinsa yake jin ƙanshi. Duk wanda ya bar gurɓataccen ruwa a gidansa yana tsaye ya tara sauro, to ba yadda za a yi ka ce lafiyarsa za ta zauna da daidai da mutumin da ya ce ruwa ya fita daga gidansa ya tafi wurin da ya kamata ya tsaftace, ba wurin da sauro zai kwana a gidansa. To kaman wani lokaci muna tufka ne muna warwara.
Ana warwara.
A taƙaice dai, Malam Muhammad, da na faɗa a hirar mu ta baya, duba gari ya tafi ya dawo. Abin da ya ɗauke shi a wancan lokacin na faɗa maka cewa matsaloli ne na farko daga shi duba garin kansa.
Garin Kansa.
Bai yadda da matsayinsa cewa shi duba gari ba ne, kuma ya manta da cewa zai ba da gudunmawa fiye da wacce zai bayar a asibiti. Abu na biyu shine gazawar gwamnatoci yawwa wajen riƙewa da tabbatar da tsari ɗin, saboda sau da yawa za ka ga cewa an fi mai da hankali akan abin da ya shafi samar da magani, an fi mai da hankali akan abin da ya shafi ba da magani na jinya akan misali abin da ya shafi kare cutar kar ta faru.
Kariya.
Har ila yau, daga cikin abin da misali ya kori duba gari, ka ce har da halayyar al'ummar mu ma.
To su
Saboda ai ko a shekarun da muke magana ɗin, wanda mu dai muna ƙanana lokacin, ai kullum yana cikin rikici da al'umma.
Da mutane, ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, saboda ai yana zartar da wata doka ce ta taɓaci, tunda zai zo ya yi lissafe lissafe a gidanka, ya duba abin da duk baka yi ba, ya ce sai ka yi, kuma zuwa lokaci kaza sai ka yi.
Ce kuma sai ka yi.
To ita kuma al'umma in ta ƙara girma, to tun ana samun wanda zai ce zan yi ya yi, za a samu wanda zai ce zan yi ya ƙi, sai a zo a samu wanda kuma an ce zai yi ma ya ce ba zai yi ba.
Ba, ƙwarai ma.
To shine wannan yanayin. To amma a yanzu wayewar al'umma da ci gaba ta sa kusan kowa ya fara fahimta, duba gari ya fara Dawowa a cikin al'umma, musamman dai al'umma ta mu ta arewacin Najeriya.
To masha Allah, muna so ya dawo ai gaba ɗaya.
To, insha Allah.
Musamman aka duba yanayin irin gudumawa da aka ce za yake bayarwa a cikin al'umma din. To amma wani batu shine, dakta, mutanen nan suna nan ai dama can a baya, sai aka daina ganin su. To da aka daina ganin ɗuriyar su, in zan tambaya, ina suka makale ko ina suka shiga? Tunda ka dan bada misalin wasu sun shiga asibitoci misali.
To, ai na ambata maka ina suka tafi, kuma na gaya maka dalilan da yasa aka neme su aka rasa. Illa dai akwai matsaloli kuma da aka same su wadda kai ka ce wata gada yanzu ake ya kamata a ce an gina. Misali, a rashin su a baya, Malam Muhammad, ya haifar da matsaloli ƙwarai da gaske a cikin al'umma. A garuruwa da yawa, musamman a garuruwan da suke ci gaba, da za ka ga cewa gari a shekara ɗaya, a shekara 2 ya haɓaka. Da akwai mutane miliyan 1 misali a gari, ko mutane 500,000. A shekara 2 sai ka samu cewa an samu mutane miliyan 4, an samu mutane miliyan 3. To za ka ga cewa rashin duba gari ya haifar da rashin tsari a cikin al'umma. Kaga abin da a Hausa muke ce mata rariyar fitar ruwa? To da duba gari ne zai gaya maka ta ina ne ya kamata ka fidda ita in ruwa zai fita daga gidanka. Zai tabbatar cewa in ya fita ba gidan makwabcinka zai shiga ba, Malam Muhammad. Zai tabbatar cewa ya yi hanya guda ɗaya da in naka ya fito da na makwabcinka ya fito, akwai wuri na musamman da za su je wanda ba zai je kan titi ba kuma ba zai cutar da al'umma ba. A duba gari a baya ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da adadin dabbobin da mutane za su kiwata a gidajensu. Malam Muhammad, a cikin tsarin aikin duba gari akwai faɗin gidan da za a ce bayan kai da matarka da iyalinka kenan da 'ya'yanka guda biyar, to kar ku wuce dabba guda biyu kuma a gidan wanda za ku kiwata, amma akwai filin kiwo. To amma za ka samu gida yau, kama bar maganan dabbobi masu girma misali da awaki da tumaki da sauransu, za ka je ka samu cewa gida ne bai kai ya kawo ba wajen girma, akwai mutane 25 a ciki, Malam Muhammad. Bayan mutane 25 nan kuma akwai wani yanki da aka yanke ana kiwata kaji guda 500.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba maganan su dami mutanen da suke gida da warin kashinsu ba, har makwabta duk sai sun dame su.
Ai har na anguwa. Ƙwarai ma kuwa.
To duk waɗannan wani kaman wasu matsaloli ne da suka hayayyafa lokacin da shi duba gari aka neme shi aka rasa.
Rasa.
A duba gari a baya, kamar yadda na sha faɗa maka, baya duba misali kai ya ka tsara bayan gidanka, ya ka tsara wajen dafa abincinka. A bayan ya duba naka, in ya je gidan makwabcinka to zai yi ƙoƙari ya tuna me ya gani a gidan na farko, saboda ba mamaki kai ka aje bayan gidanka a nan, sannan kuma shi wancan makwabcinka ya ajiye wurin dafa abincinsa a nan, to kaga za a haɗu.
Tuna.
To duk wannan yana cikin ayyukan da duba gari suke ta yi a baya. Duba gari ba zai yadda misali a baya ya je wurin da ake yanka saniya ko ake yanka akuya, sai ya ga wata mota da take ɗauko nama ta shigo da cikin birni ta kawo wa al'umma su ci, aikinta kenan. To in an jima kuma ya ga motar ta je ta ebi taki za ta kai gona ba, Malam Muhammad. Wannan yana ɗaya daga cikin aikinsa. Idan motar nan an yi ta ne an ce mai motar ya yarda sana'arsa shine ɗauko nama daga mayanka ya kai kasuwar birni kaza a sayar, naman nan yankakke, dakon nama ne aikinsa, to kuma bai kamata a ce ka gan shi da batiran mota ko ka gan shi ya ebo shara zai je ya zubar, nan ma za a biya shi, ko ka gan shi ya ɗauko gawa, Malam Muhammad, motar ɗaukan gawa ce kuma ta je ta ɗauko naman miya.
an zuba a ciki ba, Ƙwarai ma kuwa.
To duk waɗannan wasu abubuwa ne da rashin duba gari ne duk ya buɗe waɗannan abubuwa ɗin. Malam Muhammad, idan ka je mayanka ko ta kaza misali, duba gari in ya je zai duba shekarun mai yanka kazan nan da feɗe ta. Akwai adadin shekaru da ya kamata a ce an kiyaye. Ai hankali ne yake sa mutum ya kula. To akwai da hankalinsa bai kai a ce ya riƙe abin da al'umma za su ci ba. To duba gari ba zai bar shi ba, zai ce shekarar ka nawa? Eh, ka yi kankanta, ba za ka yi wannan sana'ar ba. Kai ba mamaki aikinka shine ka karɓo kazar ka miƙa ta, amma kai wa mutane aiki shekarunka bai kai ba. To duk waɗannan tsare-tsaren an rasa su saboda ita dokar duba garin ta yi rawa, sannan shi ma duba garin ya tafi ya ɓuya, sannan su ma gwamnatoci da ya kamata su ƙarfafa A harkar duba garin a jihohi da yawa da ƙasashe da yawa ba su gane muhimmancin shi duba garin ba wajen ba da kariya wa lafiyar al'umma, wanda zai yi ƙoƙari ya ga cewa cututtukan da za a iya kare mutane misali an kare su.
Al'umma ba.
Ya ishe ka misali, Malam Muhammad, yanzu hatta yanzu da aka zo zamani mu dai a nan Najeriya da za a ce misali akwai kamfanoni da suke ruwan leda, shine package water ko pure water ko.
Package water.
To aikin duba gari ne ya tabbatar ya je ya duba yaya ake yi. Dan ba mamaki wani ma ruwan famfo yake ya rufe ba tare da ya yi abin da duk ya kamata ba.
Ake sakawa ba tare da duk matakan da ya kamata ba.
Ba mamaki ba shi da ilimin sa sinadaran da za su tabbatar da kashe cututtukan da suke cikin ruwan. To wannan duka yana cikin aikinsa. A duba gari har makarantu yana zuwa, Malam Muhammad.
Ƙwarai ma kuwa.
To amma da aka rasa shi sai aka samu matsala. A bai daɗe ba a wani lokaci na samu wani labari na wani abun al'ajabi da abun tausayi a wata daga cikin makarantu a wata ƙasa da na taɓa zuwa. Aka zo an samu yara guda biyu wadda daga gidansu, ka san mu a tsarinmu yawanci har a sauran ƙasashe ana yi cewa in yaro zai tafi makaranta za a ba shi abinci na ci ko na sha da zai tafi da shi lokacin tara ake cewa ko tara muke cewa da Hausa, to zai ɗauka zai ci ko zai sha.
Tara,
Aka samu mahaifiya da bata sani ba ta zuba wa yaranta ruwan shayi a cikin gora. Wannan gorar ashe tsaka ta faɗa ciki ta mutu.
To.
Suka fita tara ɗin nan suka sha wannan ruwa da tsaka yake ciki.
Ruwa da tsaka ke ciki. Kai.
Ba su wuce 'yan awanni ba ciwon ciki shikenan sai asibiti da sauransu.
Ciki.
Malam Muhammad, zuwa wani lokaci dai yara rai yayi halinsa. To da aka matsa da bincike sai aka gane cewa ga abin da ya faru.
Aka gano ga daga abun.
To shi duba gari in ya je makaranta har 'yan kwanuka kwanukan yaran nan yana cikin aikinsa.
To. Zai bi ya caccaje.
Ya tabbatar cewa saboda daga nan ne zai gane gida mai tsafta da gida mara tsafta.
Daga wata zai je ƙwarai ma kuwa.
In akwai buƙatan jan kunne zai jawa makaranta. In akwai buƙatan ya bibiya sai ya je gida. To duba gari shi ma duk zai yi wannan. Malam Muhammad, duk wanda yake sana'a a cikin muhalli, sana'an nan ta feshi ne.
Ƙwarai ma.
Ka san ana feshi. Feshin sauro ɗin nan ai sana'a ne a wurare da yawa. Za ka ga mutum shi sana'arsa kenan.
A ƙwarai ma kuwa.
Malam Muhammad, shi duba gari shi ne yake iya gane cewa misali wannan sinadari a sauro za a fesawa, wannan sinadari a'a a tsanwa ne za a fesawa, wancan na kyankyaso ne. To duk yana ciki. Shi ya sa ma a dokar duba gari ta Najeriya babu wani wanda zai yi irin wannan sana'a ɗin face a cikin kamfaninsa ko ma'aikatarsa akwai ƙwararre mai lasisi na duba gari yana aiki tare da shi.
Ci.
Aikin nan ya zama ko ainihin ma'aikacinsa ne ko kuma ya ɗauko shi ne kamar abin da ake cewa retention. Yadda za ka ɗauko lauya in kana da kamfani in ka ebo rikici ko an ebo maka ka tura shi, to haka za ka kawo shi duba gari.
Ya tare maka.
To ka ga yanzu wadda da bai gane ma ya ɗauka cewa yanzu duba gari dole sai ya yi aikin gwamnati kafin ya ci abinci. To shi ma bai gane aikin Malam Ahmad. Ashe kamfanoni ma da duk suke sana'o'i a cikin muhalli to suna buƙatar duba gari ya zama a cikin ma'aikatansu. Menene shine? Saboda shi zai na gaya musu ga yadda za su yi, ga matsalolin da za su iya samu in ba su yi kaza ba. To sai ya ga cewa to duk waɗannan abubuwa ne aka rasa kuma su ne matsalolin da suka buɗe. Yanzu lokacin da yanzu duba gari ke kokuwan dawowan ma kaman matsalolin suna nema su kore shi, Malam Muhammad.
Sake dawowa.
Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da shi duba gari ke iya yi da kuma matsalolin da suka bayyana lokacin da shi ya kuwa ya ɓuya.
Duba gari baya nan. To masu kallon mu, Dr. Ibrahim Kabir muke tattaunawa akan matsalar nan wato ta tsaftar muhalli kuma da kuma fa'idar wato shi duba gari a cikin al'umma bayan dogon ɓacewansu ga su nan dai sun dawo. Dakta, tunda da alama kun fara dawowa ɗin, kamar me za mu sa rai yanzu?
To abubuwa za su daidaita, Malam Muhammad, da ikon Allah.
Na'am.
A misalin da na bayar yanzu ka ga kusan a kowane aiki, musamman ma da ya zama tattalin arzikin ƙasashenmu masu tasowa yana rawa. Abin da yake zama a turance kamar appetite ko? An ce appetite.
Wato ɗan wani abu da jiki yake buƙata don kuzari.
Yauwa, kamar wani yauwa da abun nufi abin da yake sawa mutum ɗanɗano a bakinsa na yaji yana son abu.
Ɗanɗano.
Yanzu ai tun shekarun baya aka ce wane ma'aikacin banki ne, banka ne, yaya kake jin abun?
Babban mutum.
Wane likita ne, yaya kake jin abun?
Za ka gan shi, eh.
Yauwa, misali aka ce a'a Wanan nan akawunta ne. Yauwa, yaya kake jin abun? To wannan abun ne aka rasa da a ciki, saboda duk maganar in ta je ta dawo, magana ce ta me ake iya samu. To duba gari ya gane yanzu cewa, Malam Muhammad, shi ba wai misali menene kifin rijiya ba ne. Kawai in dai bai samu aikin gwamnati ba, babu wani abun da zai iya yi.
Shi ma yanzu ya faso gari.
Doka ta ce duk a jihohin Najeriya, misali da gwamnatin tarayya duka, in har za ka yi sana'a mai siffa kaza wadda ake yin ta a cikin muhalli, to kana buƙatan duba gari.
Gari.
To kaga ashe dole ma tun da wuraren sun buɗe, duba gari zai me?
Zai samu abun.
Dole zai dawo saboda ya ga wurin zamansa. Wadda ma bai samu aiki ba ya je karatun duba gari, to akwai wurin da za a iya, zai iya amfanin al'umma kuma ya amfani kansa saboda an buɗe masa. Misali yanzu a jihohi gaba ɗaya aka ce wane yana da kamfanin ɗiban shara, to yana buƙatan duba gari. Eh, kamfanin ɗiban shara yana buƙatan duba gari.
To.
Duba gari ne zai na duba masa duka tsare-tsare, kuma shine kamar sakatarensa da zai na alaƙa da ma'aikatun da suke ba da dokokin yadda ya kamata a ce an yi ɗiban shara. Abin da ya kamata al'umma su tsammanta shine misali samun lafiya, kare afkuwan rashin lafiyoyi.
Rashin lafiya ƙwarai ma.
Illa dai ba mamaki tambayar ka ta ce to yanzu su mutane, tunda na faɗa maka daga cikin dalilan da ya kori duba gari ai har da mutane.
A duba gari.
Yauwa, suna hawa kujerar naƙi kuma suna kunnen ƙashi. Su gane cewa aikin duba gari aikin gyara kayanka ne, ba sauƙe mu raba ba.
Akan dokoki.
Yana ƙoƙari ne ya ga cewa an gudu tare, an tsira tare.
An tsira tare.
Yanzu ba ma an gudu tare ba, shi yana so ya ga an zauna tare, an ƙara zama lafiya kuma tare, an ƙara zama kuma tare.
Lafiya lau.
Zama taren a cikin lafiya bi ma'ana babu wata cuta da ta zo ta addabi mutane, balle mutane su je asibiti, balle su yi jinya, balle su kashe kuɗin magani, da sauran abubuwan da ka iya bayawa da zai iya karyawa mutane tattalin arziki.
Gani ƙwarai ma kuwa.
Kaga wayancan abubuwa uku dai da muke ta maimaitawa cewa alaƙa tsakanin lafiya da tsaftar muhalli da tattalin arziki. In ka so sai ka ƙara musu na huɗu, har ilimi ma. Dan marar lafiya ai baya zuwa makaranta.
Baya iya zuwa karatu ƙwarai ma kuwa.
Lokacin da kai rashin lafiya ba ka da kuɗi, in kai ne kai ba ka da lafiya, ka kashe kuɗinka a kuɗin magani, yaronka ba zai je makaranta ba.
Ba zai je makaranta ba ƙwarai ma kuwa.
To kaga wasu abubuwa ne da suna da alaƙa da juna gabaki ɗayansu, Malam Muhammad. So abin da ya kamata mutane su yi a wannan karon a matsayin nasu gudunmawar shine su sauka kan kujerar naƙi.
To.
Su kalli duba gari a matsayin abokin aiki mai son su zauna lafiya. Sannan gwamnatoci kuma dole ne gwamnatoci su hankalta su gane cewa akwai abubuwan da ake maganin su kafin su faru. Musamman abin da ya shafi jinyace-jinyacen da muke fama da su a yankin Afirka. Duk cututtuka ne da suna da alaƙa da ko dai ya zama rashin tsaftar muhallin kai tsaye, ko kuma shi rashin tsaftar muhallin ne yake jawo yanayi da zai haifar da ita wannan cutar. Na sha ba da misali yanzu kaman lokacin da aka samu wurin hayayyafan sauro, rashin tsafta na iya kawo sauro. To kaga yanzu shi ba rashin tsaftar ba ne yanzu take illa, a'a, ita rashin tsaftar ne ta kawo shi sauro da zai zo ya rayu, ya yi ƙwanshi, ya haihu kuma har ya zo ya cutar.
Babu shakka.
Ka fahimta ai? To har ila yau akwai cututtukan da kuma rashin tsaftan ke iya kawowa misali. Kamar abin da ya shafi shaƙe. Akwai sinadaran da in wuri yayi datti, yayi wari, to in dai kana shakan su yau da kullum, abin da zai biyo baya shine ɓacin ciki. Yauwa, ciki za a ji ya kumbura zuwa wani lokaci kuma ba mamaki har a samu gudawa da sauransu. So duka waɗannan abubuwa ne da ana iya shaƙan su kuma rashin tsaftar muhalli ne ya haifar da su. Ba yadda za ka yi misali ka ce wurinka ba shi da tsafta kuma za ka sha ruwa mai tsafta.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba yadda za a yi ka ce gidanka misali ko wurin zamanka ba shi da tsafta kuma ka ce za ka rabu da ƙudaje. Ƙudajen nan agents ne a turanci.
Wato wakilai ne kenan.
'Yan wakilai ne, 'yan aike ne na ɗauko cuta su kai ta wurin da daga yadda take tana kwance tana zamanta, to za su ɗauke ta kuma za su kawo ta.
Daga inda take akwai, daga inda babu.
Me yake kawo su ƙudaje ɗin shine in sun samu yanayi da zai iya riƙe su shine rashin tsafta, Malam Muhammad.
Su kai ta. To. To masu kallon mu, muna dai tattaunawa kan matsalar nan ta muhalli. Dakta, babban abin da mutane suke kallon kullum issue wato sha'ani na muhalli shine kamar da kai magana yadda su mutane za su canja daga tunaninsu na naƙi ɗin nan. Kaman akwai wani matakai ne da za a bi don wayar da kan jama'a su fahimci abin yanzu?
To.
To ai Malam Muhammad, ba a harkar muhalli ba, duk wani abu da ya shafi jama'a, hanya mafi sauƙi da ake magance shi, musamman matsalar ma ta shafi al'umma, shine ilmantar da mutane da fahimtar da su. Kuma ai ko wannan shirin naka da muke yi ɗaya ne daga cikin hanyoyi na isar da saƙo wa mutane su fahimci a haƙiƙanin yadda al'amari yake.
Tattaunawa da ake Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa.
Wato akwai matakai kusan guda biyu ko guda uku da ya kamata a ce in za a yi aiki na duba garin nan, ya kamata a ce an bi. Bayan gwamnati ta yi nata na dawo da tsari ɗin gadan-gadan, to su mutane ya kamata a ce an ilmantar da su, an fahimtar da su, su gane aikin, su gane dokar da ta kafa aikin, su gane kuma menene ake iya cimma kai, har ma da a ƙoƙarin fito da alƙaluma.
Aikin.
Yauwa, a wurin da aka ci gaba yanzu, lokacin yau in ka ce ka kawo duba gari, to bayan wata ɗaya ko sati 2 sai ku duba asibitocinku ku ga cewa yanzu da kafin duba gari a wata adadin rashin lafiya nawa aka yi, wa'inne irin rashin lafiyoyi ne. Lokacin da duba gari ya dawo a yankinku yana aiki, a shi dai wannan asibitin adadin rashin lafiya nawa aka yi kuma wani irin rashin lafiyoyi. Ina tabbatar maka, Malam Muhammad, da duk wani mai kallo da sauraron mu, to sai an samu 'yan bambance-bambance, sai an samu sauƙi yanayin rashin lafiyoyin da suke da alaƙa da tsaftar muhalli. In dai duba gari yana nan kuma yana aikinsa, to za a gani. To da wannan ya bayyana, to baka buƙatar dogon bayani wa mutane. Abu na gaba da za ka yi shine doka ta yi aikinta a wurin da aka samu tangarɗa. An samu turjiya akan wannan, to shikenan doka ta fito aiki. Su al'umma akwai yanayin da ake kaiwa bayan ilmantarwa, to kuma za a je yanayin da dole sai an yi amfani da doka. So wanda bai ji gari ba kaga ya ji hoho.
Ya ji hoho aka ce?
Wannan Hausar mu ne ta arewacin Najeriya.
Babu shakka. A to masu kallon mu, saboda lokaci, dakta, lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Kuma wannan shiri a nan za mu dakata. Mun tattauna muhimman batutuwa tun da muka ɗauko daga matsalar nan ta shara wadda ta kawo mu ga wannan wato tattaunawa akan wato aikin duba gari, kuma da muka tattauna tare da Dr. Ibrahim Kabir. Dakta, muna godiya.
Masha Allah.
A wani mako in Allah ya kai mu za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha taku mai albarka ta Sunna TV, da kuma wannan shiri naku na Rabin Sa'ar Muhalli don tattaunawa kan hanyoyin da za a bi a tsaftace muhalli, tare da fatan an ji irin tattaunawa da muka yi da kuma a ganin hanyoyin da za a yi a bunƙasa muhallinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani mako.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.